Ga babbar sallah yanzu ta zo, ba lokacin da za ka dinga jin takaici kai ta kuka baka da iko, ka ga yadda ake azabta dabbobi, ake wahalar da dabbobi, wanda a musulunci babu wannan, rai ne da su. Ana a dinga azabta dabbobi, za ka ga wani zubin ita kansa dabbobin wasu aje a shanya su a rana, su yini su kwana, rai ne da su. Ko kuma irin kamar raƙumi ko sa ko wata dabba in an zo za a yanka ta, kai baka wasa wuƙar ba, ka je ka yanka a can, ka yanka a can, ka je ka wasu wuƙan bana. Haka za ka zo kai ta dirga mata, kai ta girza mata, kai ta dar, ta wahala. Eh? Ko kuma wajen ɗauko su a matse mata wuya, a lankwasa ta, ita ma wannan a lankwasa kafar ta yi wajen awa 3 a mota akan haka. Kai kana ganin dabban nan ka san wahala take ci. To duk wannan yan uwa ya dace a dinga kiyayewa. Yawa abinda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi, kaga yake cewa wa iza zabahatum fa ahsanul qitlata, ko wa iza qataltum fa ahsanul qitlata, wa iza zabahatum fa ahsanuz zibhata, wal yurih wal yuhid ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Mutum ya wasa wukarsa, yawa ya wasa wukarsa, ya hutar da abin da zai yanka. Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in, komai Allah ya rubuta a kyautata masa. Allah ya sanya kyautatawa akan komai, komai ka kyautata masa, har dabba. Kai ko dabbar da aka yadda mu kashe irin su bera da sauransu, a wajen kashe ta din a kyautata musu. Ba kawai ka samu bera ka same shi ka tsaga mar ciki irin wannan aka da a kyautata, ya mabugu ɗaya ya mutu. To balantana dabbobi, dabbobin ni'ima da muke amfana su, Allah ya halatta mana su muke ci. Dan Allah ya uwa ga sallah ne ta zo, a gaya wasu masu duk wanda zai su dabba a kyautata musu. Yawa in ka san ka ɗauko shanu a cikin dabbobinka, ka ɗauko wato shanu ko awaki dabbobi a cikin mota, kakkai musu irin haɗin nan da kan su zo ma wata mata mutu saboda bala'i. Ka tura wannan, ka tura wannan, a sa su a ɗan musu sarai da su ɗan zuƙi numfashi. Da Allah mu dinga, kai ma kana so Allah ya tausasa ma ya ma isani, ko kuma ka batta ba abinci, ba abinci. Ba ya tabbata a cikin hadisi ba, wata mace ba saboda mage ta shiga wuta ba, ita ba tabbata ta je ta yi farauta ba, ta ci daga cikin irin abin kwarukan ƙasa, ita kuma ta ɗaure ta har ta mutu, aka ce saboda wannan ta shiga wuta. Ya tabbata cikin hadisi, mage fa. To da Allah ‘yan uwa mu dinga kiyayewa. Yawwa, wata kuma mace a Banu Isra'ila, shi ma hadisi ne, ba akan kare ta shiga aljanna ba, da ta shayar da shi kare fa, wanda kusan ma umarni ake da a dinga a kashe kare, ana nisan tashi ma da gidaje, amma saboda ta azabtar da kare ta shiga wuta.
Ta shayar da shi.
Afuwan, saboda ta shayar da shi ta shiga aljanna. To da Allah ‘yan uwa mu dinga kula. Yawwa, na'am, alhamdulillah.